Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba kashi na biyu. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Umma gabanta ne ya faɗi jin kalaman Alhaji Babba, musamman da ta ji ya ce zai bata musu zuri'a. Ciki ba kwari ta ce masa, "Yaya Alhaji, bismillah ma ga tabarma, ai baka tsaya a tsaye ba." Alhaji Babba kamar mai jira ai kuwa ya bi bayan ta suka shiga ciki. Tabarma aka shimfida masa tsakar gida, aka kawo masa kayan kari. Tunda Alhaji Babba ya shiga gidan, banda surfa masifa babu abin da yake yi. Lokacin da buhun da Abba ya ɓace daga wajen, ba su ajiye shi a ko'ina ba sai kan tsohuwar rijiyar gidansu da ke ɗan lungun bayan banɗaki. Rijiyar ba sa amfani da ita sai ajiye-ajiyen shirgi da suke yi a kai. Abba gaba ɗaya a ɗaure yake kamar wanda aka yi wa ɗaurin huhun goro. Duk yanda ya so ya motsa jikinsa abin ya faskara, haka ya haƙura ya zuba sarautar Allah ido, sai dai duk abin da su Umma suke yi akan kunnensa duk yana ji. Daga ƙarshe dai da ya rasa madafa fashewa ya da kuka mai cin rai. Yana cikin wannan halin ne ya ji shigowar ɗan uwansa, amma ba damar magana, hakan ne yasa ya ci gaba da kukansa. Ga rana ta dalle wajen da yake, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Umma tana son tambayar Alhaji Babba abin da Abba sai dai kuma tana tsoron faɗansa, hakan ne yasa ta ja bakinta ta tsuke. Alhaji Babba yana daga wajen da yake wajen yana kallon saitin rijiyar, kamar an ce ya kai idansa wajen, ya hango 'yan yatsun ƙafa na mutum su ta cikin buhun, sai kuma bayan ƙeyar mutum. Abin da ya tsorata shi da ya ga kofatan kafafun dokuna kusan guda 10 gefen buhun, daga sama kuma babu sauran gaggar jikin dokunan. Murza idanunsa ya ƙara yana buɗe sai tozali da maguna na ɓullowa daga jikin bango. Cikinsa ne ya karta, tsoro ya kama shi. Cikin hikima ya kalli Umma ya ce, "Saratu, wace rijiyar ko kuna gyaran kayan kanta kuwa?" Sai lokacin Umma ta lura da wajen kanta tsaye ta amsa, "Eh yaya, yanzu ma nake son rage kayan wajen." Ta karasa maganar tana bin hanyar wajen. Umma na tunkarar wajen ya ga magunan nan sun taso gadan-gadan za su afko kan shi. Alhaji Babba watsar da takalman sai da rediyon da ke hannunsa ya bi hanyar waje da gudun gaske. Cikin mamaki Ummi ta ba Alhaji Babba da kallo har ya kusa ficewa daga tsakar gidan. Da sauri ta rufa mai baya tana tafiye tana kwala mai kira. "Yaya Babba, yaya Babba, lafiya? Me yake faruwa ne? Jama'a ku taimaka, me nake gani haka?" Umma haka ta ƙarasa har ƙofar gidan tana neman agaji. Alhaji Babba ko waiwaye baya yi. Duk yadda mutane suka zo dakatar da shi sun kasa. Yana cikin gudu babbar rigarsa ta taɗe shi. Bai yi aune ba ya gungura gefe ya faɗi rubda ciki. Mutane ne suka taru a kansa sai lokacin Umma ta ƙaraso. Amadu shi da Labaran sun zo wucewa suka ga taron mutane suna leƙawa suka hango mahaifinsu ne kwance sai mai da numfashi yake, abinka da jikin girma, ga ƙiba ga kuma gudun da ya sha. Budawa suka yi suka shiga cikin tashin hankali suka fara yi wa mahaifinsu sannu. Alhaji Babba ko amsa musu bai yi ba, ya fara yunƙurin tashi da ƙarfinsa. Umma da ke gefe ta ce, "Yaya Alhaji, ka bari ka huta, kar ka tashi jiri ya kwashe ka." Alhaji Babba ɗagowa ya watsa wa Umma mugun kallo, sannan ya sa hannu biyu ya hankaɗe hannun Amadu. Da yake sun san halin mahaifinsu suka ɗauka ko wahala ce ta sa shi yin haka. Cikin halin ko in kula Labaran ya riƙo kafaɗar mahaifinsu ya ce, Bi hankali Alhaji. Alhaji Babba kufle cewa Labaran, zan ci uwarka, sakan min hannu. Labaran cire hannunsa ya yi jiki a sanye ya koma gefe. Alhaji Babba miƙewa tsaye sai da ya ƙare wa mutanen wajen kallo, kawai suka ga ya ƙara bazama a guje. Da sauri suka rufa masa baya cikin zafin nama suka rirriƙe shi, ai kuwa kamar jira yake ya fara zazzaga musu ruwan masifa. Ku sake ni aljanu, kar su kama ni, duk wanda ya hana ni tafiya Allah ya isa, ku ƙyale ni, ni na ga abin da na gani. Wani daga cikin 'yan kallo ya ce, kai wannan tsohon fa da alama fa wannan tsohon yana cikin yanayi, ba kwa ganin sumbatin da yake yi? Alhaji Babba na jin haka ya ce, ubanka ne yake cikin yanayi. Saurayin nan cikin tsiwa ya ce, tsoho ka iya tako fa, wallahi kar ka kai ni bango. Ahmadu na shirin yin magana suka ji wani yaro ya ce, la kun ga buhu yana tafiya. Gaba ɗaya hankulan mutanen gurin komawa ya yi inda yaron nan ya nuna musu, ai kuwa take mutane suka hau zaro ido da mamaki, tsoro ne ya kama su lokacin da suka fuskanci tunkaro su buhun yake yi. Alhaji Babba na jin an ambaci buhu ya tuno da buhun da ya gani a kan rijiya, ai kuwa da sauri ya zabura yana cewa, wallahi kowa ya ta kansa, wannan buhun na aljanu ne. Alhaji Babba na rufe baki gaba ɗaya mutanen wajen suka tarwatsi, kowa ya ta kansa. Umma da bata yi nisa da gida ba da sauri ta juya gida tana ƙoƙarin rufo ƙofa. Maƙociyarsu Larai ta faɗo domin neman agaji. Da sauri Umma ta rufo ƙofa tana mai da ajiyar zuciya. Suna shiga ciki ta fara kwala Yusra kira domin ta shaida mata abin da yake faruwa. Ihun da Umma ta fara jiyowa daga can ɗakin Yusra ne yasa ta shiga da sauri don ganin me yake faruwa. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta samu ƙofar a rufe, ta windo ta leƙa don ganin mai ya sami Yusra. Ga mamakin ta sai gani ta Yusra ita kaɗai take ihu tana tsalle tana cewa ta daina. Abinka da farar mace, jikin Yusra duk yayi jawur, da alama bulala take sha ta ko'ina, ga ƙofa ta ƙi buɗuwa. Lare na ganin haka cikinta ya ɗori ruwa, da gudu ta juya ta nufi ƙofa ta fice jikinta na rawa. Umma da take tambayar Yusra me yake damun ta lura ta yi da alama Yusra bata ma san me Umman take faɗa ba saboda kururuwar neman agaji da take yi. Ganin tsayuwar ta fa ba shi zai fashe da ba ya sa Umma ta juya ta fita neman taimakon mutane. Abin da ya bata tsoro, unguwar tsit kake ji babu kowa, da alama wannan buhun ne ya razana su, kowa ya nemi maɓoya. Shawarar zuwa gidan mai unguwa ce ta faɗo mata, kai tsaye can tauci, tana zuwa ta samu dandazon mutane a wajen. Mai unguwa yana daga kan kujera yana sauraron abin da jama'arsa ke faɗa game da sabon labarin ta'ajjibin da ya sauka a unguwar. Umma na zuwa ta fashe da kuka tana sanar da shi halin da Yusra take ciki, sai da ya gama sauraron sa kaf sannan ya ce, jama'a assalamu alaikum, duk mun ji labaran hikayar da kuka zo mana da su masu kama da tatsuniya. Murmusawa ya sannan ya ci gaba da cewa, mun yi mamakin yadda ake nema a yi wasa da hankulanku a matsayinku na magidanta masu hankali. Wannan ba komai ba ne face rufa ido da kayan dabaru. Alhaji Babbawo shi ne ya rufe shi, amma sanin matsayin mai unguwa a wajensu ya sa ya kimtse fushinsa ya ce, ranka shi daɗe, a duba dai lamarin nan, ni fa na fi zargin lamarin nan na fusatattun aljanu ne, domin haka kawai ba za mu wayi gari da wannan lamarin ba sai dai idan tsokanarsa aka yi. Mai unguwa gyara zaman rawaninsa ya yi sannan ya yi murmushi ya ce, aljanu fa, aljani ya bayyana a unguwata, aljanun sun ci gidansu, ni za su gwada hatsibibanci? Kai Saminu, ina buhun aljanin yake, in wargaza aniyarsu. Kafin Saminu ya ba da amsa, mai unguwa ya hango wani fuskar jaki a jikin wani mutum da ke cikin jama'a. Idanunsa guda huɗu, sai dai jikinsa irin na mutane ne, ƙafafuwansa kuma masu kofato. Da ƙarfi ya ji cikinsa ya karta masa, gabansa ya faɗi, take gumi ya fara keto masa. Mai unguwa da sauri ya sauke kansa ƙasa, cikinsa har tsuma yake. Yana cikin wannan yanayin ya ji Saminu ya ce, Allah ya taimake ka ya baka yawan rai, yanzu dai an ce buhun na ƙofar gidan Wali mai wanki. Mai unguwa tun da ya sunkuyar da kai ƙasa tsoron ɗago kansa yake, yana gudun ya je ya kuma cin karo da mugun gango. Ta gefen ido ya fara ɗagowa yana satar kallon gefe, da ya hango jakin nan na maganar Alhaji Babba ce ke katse shi ya ce, ranka shi daɗe.
Ni na ganin a sanya su Malam Liman cikin wannan lamarin, domin lamarin akwai rikitarwa. Ina ganin kamar aikin shaidanu ne. Cikin sauri Saminu ya yi farat ya ce, "Hattara Alhaji Babba. Ana nufin mai unguwa ya gaza kenan?" Mai unguwa shi kansa ya ji daɗin magana Alhaji Babba, amma idan ya yi na'am da ita kamar ya muzanta kan gaban al'umma ne, shi kuwa a duniya ya ƙi jinin wani ya gano lagonsa, gwara duk yadda zai ya ƙare ƙimarsa kar mutane su lura da tsoronsa ƙarara. Fuska a tsoke mai unguwa ya kalli Alhaji Babba ya ce, "Alhaji Babba, yaushe aka ga makwancin mu haka? Wato mu ba za mu iya aiwatar da komai ba sai su Malam Liman? Ashe kallon jahilai ake?" Maganar mai unguwa ce ta makale lokacin da ya kai idanunsa kan wannan jakin. Suka haɗa ido, ya ga jakin ya buɗe baki zai kai wa Alhaji Babba cizo. Da sauri mai unguwa ya zabura ya ce, "Alhaji Babba, ga sunan za su cinye ka." Ba Alhaji Babba kaɗai ba, hatta sauran mutane dube-dube suka shiga yi, amma ba su ga wani abu ba. Mai unguwa kunya ce ta kama shi ya koma ya zauna yana ɗauke kansa gefe. Alhaji Babba da har lokacin tsoro bai gama sakin shi ba, ya tsumu cikin firgici ya ce, "Shi ke da ni kam, tawa ta ƙare, abin ya zo kaina." Mai unguwa cikin borin kunya ya ce, "Me kake faɗa haka ne Alhaji Babba? Ni fa tsokanar ka nake yi." Shiru ne ya biyo baya sannan Saminu ya ce, "Allah ya taimake ka, ai sai mu ƙarasa wajen ko." Mai unguwa amsawa ya fili amma cikin zuciyarsa ban da lugude babu abin da take yi. Yana yunƙurin tashi Alhaji Babba ya ce, "Yanzu zuwa wajen za a ranka shi daɗe?" Mai unguwa ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, domin mu je mu gano wa idonmu." Alhaji Babba ya ce, "Jama'a ku gafarce ni amma wallahi babu inda zani." A take wajen ya mutse da hayaniya. Ashe ba Alhaji Babba ne kaɗai baya son zuwa wajen ba, sai yanzu sauran suka bayyana. Wasu suna za su, wasu kuma suna cewa ba za su je ba. Suna cikin haka mun kai ya ce, "Jama'a ku duba can, ga da muke magana nan ya taho." Gaba ɗayan yankunan jama'ar wajen ya tattara ya koma wajen da buhun yake tahowa. Alhaji Babba shi da mai unguwa lokaci ɗaya suka zafura za su tashi. Rawanin mai unguwa tuni ya faɗi a gefe. Malam Liman kuwa da ke gefe, murmushin takaici yayi. Sannan ya ce, "Haba mai unguwa, ya kuke nema ku manta da Ubangiji a cikin lamarinku, ku samu nutsuwa mana." Mai unguwa da ya dawo ƙasa kusa da Malam Liman ya ce, "Malam Liman, Allah muka sa a gaba, amma dubi wannan lamarin." Saminu da ke gefe ya ce, "Kai Lawali, mai koma rawanin ranka shi daɗe." Ana shirin ɗauko rawanin mai unguwa suka ga ya tashi sama ya haɗe ya haye bishiyar tsamiyar da ke gefensu. Take mai unguwa ya hau tsuma yana faɗin, "Ka gani ko? Wallahi tun da suka ɗauki rawani na, ni ma suna iya yin sama da ni, jama'a ku taimaka min." Wurin gaba ɗaya ya tsit, su umma sai muzurai suke saboda tashin hankali. Malam Liman ne ya ce, "Cikin ƙudurar Ubangiji babu abin da zai same ka, ka sa Allah a ranka." Mai unguwa na shirin magana suka ga buhun nan ya ƙaraso wajen su ya tsaya. Tsakaninsu da shi bai fita ko biyu ba. A take mutanen wajen suka fara matsawa suna nanikewa Malam Liman. Buhun bai jima da zuwa wajen ba gaba ɗaya suka fara ganin ana yin sama da hulunan mutanen da ke wajen. Tsoro ne fara kama su da tashin hankali, kowane tsoronsa tunda an ɗauke hularsa kara fara ɗaukan su ana ɗora a kan bishiya. Mutanen da aka barwa huluna a kansu ba su ba mutum bakwai ba, daga Malam Liman sai wasu mutum shida. Alhaji babban hularsa na yin sama ya janyo babbar rigar Malam Liman yana tura kansa a ciki. Daga cikin buhun kafar mutum suka gani ta leko, take wata iska mai kama da guguwa ta fara tashi a wajen. Shi kuwa Malam Liman duk yadda ya so ya gimtse dariyarsa abin ya ci tura har sai da ya murmusa. Wannan guguwar ba ƙaramin tsoro ta basu ba. Gaba ɗaya sun rirriƙe junansu gudun kar iska ta tashi sama da su. Matan da suke wajen gaba ɗaya suka rirriƙe junansu sun cinkushe waje ɗaya, tazararsa da mazan babu yawa sosai. Malam Liman zuba sarautar Allah ido ya cikin zuciyarsa yake ayyana tabbas wannan ba komai bane illa shaidancin aljanu. Abu kamar wasa mai unguwa na takura jikin Liman ya ji alamun kamar yana barin ƙasa. Jin ya fara tashi sama ya sa shi fasa ihu cikin tashin hankali, gefe da gefensa ya fara kalla domin ya ga yanda wanda zai janyo su tafi tare.
Jama'ar wajen suna ganin haka su kuma suka kwantar da kansu, wasu daga cikinsu har da rubda ciki. Allah ne ya ba mai unguwa sa'a, Sharaf ya janyo babbar rigar Alhaji Babba. Aiko yana jin an fara cin rigarsa, Alhaji Babba ya fara cewa, ka dubi girman Allah ka sake ni, kar ka ja ni mu tafi tare da sauran lokaci na wa'adina bai cika ba. Wayo Malam Liman, ku tausaya min, ku taimake ni. Malam Liman bai yi wata wata bai fara karanto Ayatul Kursi yana tofa musu. Kamar waɗanda aka saki ji kake gijijijib. Alhaji Babba ya faɗo ƙasa cikin jin zafin faɗuwar ya ce wash Allah na. Bai gama wucewa ba sai ga mai unguwa ya faɗo kansa yib. Wani ubanni shi ya saki, daga nan ba su ƙara jin maganar Alhaji Babba ba, sai mai unguwa yana jin ya faɗo ya zabura ya dafe bayan Malam Liman.
Malam Liman da ƙyar ya samu ya yakice mai unguwa daga bayansa, amma yana nan ya makale hannu da kafar Malam Liman. Malam Liman kallon buhun nan ya fara karanto Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu tare da sauran ayoyin Alkur'ani yana tofawa. Take suka ga buhun ya gungura gefe cikin wahalalliyar murya a beke sumbatu, ya Allah ka kawo min ƙarshen wahalar nan da nake ciki, jama'a ku taimaka min, ko ba a duniyar mutane nake bane, jama'a wai ba kowa a duniyar ne? Umma zaro ido tai tana kasa kunne sosai, muryar ta mata kama da ta Abba. Gaba ɗaya mutanen wajen kasake suka yi cikin ta'ajibi. Malam Liman miƙewa ya da niyyar zuwa wajen buhun da ganin mutumin dan ganin mutumin da ke ciki. Malam Harisu ne ya kalli Malam Liman ya ce, Malam Liman, ni fa na jin tsoro, ba ku lura da halin da Alhaji Babba yake ciki ba, tunda suka faɗo fa yana nan yanda yake. Ina tsoron karfa ta Allah ta kasance. Sai a lokacin hankulan mutane ya koma gun Alhaji Babba da ke sharɓe gefe ya yi rubda ciki. Mutanen da ke kusa da shi ne suka yi ta maza suka ɗago shi, walallen numfashi Alhaji Babba ya sauke, kallon su ya yi ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, Malam Harisu, Allah wadaran halinka, ashe Allah Allah kake na mutu, to ban mutu ba, wahala ce kawai na sha. Malam Harisu cikin jin haushi ya ce, kai ka sani, kai da ba a maka gwaninta, idan ka so ka zauna a gadin duniya. Suna cikin haka suka ji buhu ya kuma cewa al'ummar annabi babu mai jina ne. Da sauri Malam Liman ya karasa wajen buhun, ya jima akan buhun yana addu'o'i yana tofa, sannan ya kalle su ya ce, ko zan samu reza a wajen ku? Kamar haɗin baki suka ce masa babu. Ɗanta ne ya farat ya ce, ga ƙaramar aska nan a wajena. Malam Liman karɓa ya yi bismillah sannan ya fara yanka gefen buhun. Yana gama yanka sai ga mutum kwance ɗaure da goro a kugunsa da wasu wuri a hannunsa ɗaya da ƙafarsa ɗaya. Girgiza kai sannan ya yi bismillah ya sa hannu ya juyo da Abba. Ganin Abba ba ƙaramin mamaki ya ba su ba, gaba ɗaya zaro idanu suka yi, wasu daga ciki suka rafka salati. Tofi Malam Liman ya dinga tofa masa a fuska, Abba take da hayyacinsa gaba ɗaya sharba gumi duk yayi, yayi zuru-zuru, idanunsa ne suka kai kan Alhaji Babba cikin kewar ɗan uwansa ya ce, ya Alhaji ka zo ka agaza min. Alhaji Babba matsawa ya baya har tuntuɓen harshe yake ce, kai waye yayan naka, ka roƙi Allah ya agaza maka domin ni babu abin da zan iya yi maka. Abba zaro idanunsa yana kallon Alhaji Babba sai dai bai kawo komai ba, ya yi tunanin ko wahalar da ya sha ce ta sa idanunsa suka yi masa gizo. Amma da ke gefe kafiya ba ta da idanu saboda gaba ɗaya kanta ya kulle, tsoro da mamakin abin da ya faru ne ya kama ta, musamman da ta ga irin su dabarin da buhun ya dinga yi, daga ƙarshe kuma sai ga Abba ya fito. Wajen shiru ya Malam Liman ya kalla Abba ya ce, Malam Auwalu kai kuwa me yake faruwa ka gaba ɗayan mu nan mun ga abin da ya faru kan idanunmu, sannan na ganka ɗaure da goro da wasu sauran kayan tsibbu. Me ya kai ka cikin buhu, ko wani lakanin aka baka ne? A babban da numfashi sama-sama babu abin da yake yi a walce ce, Malam Liman, Malam Liman a taimaka min da ruwa kafin na yi wani ƙarin bayani. Tukunyar ƙasa da ke gefe rumfar majalisar mai unguwa Malam Liman ya sa aka ɗebowa a ruwa, sai da ya sha ya sannan ya ɗauke kansa daga kofin. Idanu gaba ɗaya kansa suka dawo, yanayinsa duk ya ba mutanen wajen tausayi. Jingina ya da jikin bishiya sannan ya ce, Malam kafin na ce komai don Allah a nemo min ‘yata Yusra, Allah ya sa ba su kashe min ita ba.
Sai a lokacin Umma ta fara ta ce, "Amin dai malam, wallahi Yusra na cikin wani hali, ɗazu da na baro gida an rufe ta a ɗaki sai doka ake." Sai a lokacin Malam Liman ya tuna da maganar da Umma ta zo masa da ita, da yake kowa baya cikin kwanciyar hankali. Malam Liman kallon Saminu ya ce, "Saminu, ko za a je a taho da Yusra?" Saminu tsuke fuska ya ce, "Ala gafarta malam, kana ji an ce tana can ana zane ta, ake tunanin ni a tura ni?" Mai unguwa sai a lokacin ya ɗago kai ya ce, "Kai Saminu, magafarta malam yana magana ana musa mishi, rashin ɗa'a za ka nuna mana?" Mai unguwa yana rufe baki Alhaji Babba ya ɗauka, "Ni ban san lokacin da yaran yanzu suka lalace da rashin ɗa'a ba, yara ba sa ganin uban kowa da gashi, abin har ya fara zuwa kan ulama'u magada annabawa, kai amma Allah wata ran naka ya lalace tur da halinku." Saminu duk inda ɓacin rai ya je ya kai nan saboda irin maganganun da su mai unguwa suka gaya masa, cikin jin haushi ya ce, "Tunda ni bani da ɗa'a, ko masu ɗa'ar ai sai ku je, maganar gaskiya kowa aikansa ya sani, haka kawai na je a alaka ni, na ga kai ranka shi daɗe da aka caka zuwa sama, ba ihu ka dinga yi ba sai da aka tafi da ɗan rakiya, amma ni ka tura ni inda ake dukan mutane." Mai unguwa arziki ya fara magana, "Kai Samin, ni kake gaya haka? Wallahi dole horo mai tsanani ya hau kanka." Alhaji Babba ya ce, "Eh, tsageranci zai nuna mana, ba ya ga mun zauna shimfiɗa ɗaya ba." Saminu ɗauke kai gefe yana maganganu ƙasa-ƙasa, alamar magana mara daɗi yake faɗa a kansa Alhaji Babba. Malam Liman yana ganin tarzomar ta yi yawa ya ce, "Shikenan, a bar maganar, ni bari na goyi mahaifiyar yarinyar mu je na gani." Mai unguwa na ganin Malam Liman zai miƙe da sauri ya dafe kafafuwansa yana cewa, "Ka dubi Allah Malam Liman, kar ka bar mu a wajen nan." Malam Liman yana shirin magana sai ga hulunan su Alhaji Babba da rawanin mai unguwa nan suna dawowa. Suna ganin tahowar hulunan kowa ya sa hannu yana dafe kan shi. Mai unguwa da Alhaji Babba har rigirgen ɗaga rigar babbar rigar Malam Liman suke wajen zura kansu a ciki. Cikin haka sai kuwa suka saka kawunan su ciki suka yi gwari kusan tare suka furta, "Wayyo Allah." Can gefe huluna suka warwatsu kowanne da inda tashi ta kalla. Rawanin mai unguwa can bakin kwata ya faɗa tare da hularsa. Malam Muhammadu ne ya ce wa Malam Liman, "Ala gafarta malam, bari mu je ni da Aramma mu taho da ita." Gyaɗa kai Malam Liman ya sannan ya ce wa su mai unguwa, "To ku ɗan sake ni na zauna tunda su Aramma ne za su tafi." Ba kunya sai ga su Alhaji Babba sun fito kowanne yana muzurai. Sauran mutanen wajen sai a lokacin suka samu sukunin ɗago da kansu suna kalle-kalle. Alarama da Malam Muhammadu ne suka tashi suka tafi suna gaba, Umma na biye da su a baya har suka ƙarasa ƙofar gidan. Gaba Umma na biye da su baya har suka ƙarasa. A ƙofar gida suka tsaya, Umma ta yi musu iso suka shiga. Lokacin da suka shiga gidan shiru suka ji kamar babu kowa a gidan. Hankali Umma take tafe tana leƙawa da kanta. Za ka lura da halin tsoron da take ciki. Tana zuwa ta tura ƙofar ɗakin da Yusra take ciki, cikin tashin hankali ta zaro idanu, musamman idanunta da suka yi mata mugun gamu. A hankali ta juya tana nuna wasu Alaramma halin da ta samu Yusra a ciki. Ƙarasawa suka yi suka same ta kwance kamar gawa, gaba ɗaya jikinta ya yi ruɗu-ruɗu, wasu wajajen da sun farfashe abinka da farar mace, jikinta duk ya yi jawur, ta gefe guda kuma duk ya tattashi, jikinta ya kumbura. Su Alaramma na jiyo da Yusra, Umma ta fashe da kuka saboda halin da ta ga ‘yarta tana ciki. Tsoro ne ya fara kama ta lokacin da ta ga fuskar Yusra ta zama kala biyu, gefe ɗaya yana nan yadda yake, sai kuma gefe ɗaya ya rine ya yi jawur. Ruwa suka umarci Umma ta ɗebo musu a kofi, ba musu da saurinta ta juya ta ɗebo ruwan, har tuntuɓe take kamar za ta faɗi ta miƙa musu. Alaramma ne ta addu'a yana tofa sannan ya fara yayyafa wa Yusra. Duk saukar digon ruwa a jikinta take ji kamar saukar garwashi. Ai kuwa zabura ta miƙe da ke jikinta ba kwari, faɗuwa ta ƙara yi, sai muryarta har ta dashe, amma haka take iya kururuwan neman taimako. Da sauri Umma ta ƙarasa ta riƙe ta sannan tana mata sannu. Gaba ɗaya ba wanda bai tausayawa halin da Yusra take ciki ba. Alarama ne ya ce wa Umma, "Ina ganin idan za ta iya ki kama ta mu je wajen Malam Liman, hakan zai fi, sai a san abin yi." Umma kallon Yusra ta yi ta ce, "Yusra, za ki iya zuwa ƙofar gidan mai unguwa?"
Yusra da sauri ta rungume mahaifiyarta tana cewa, "Eh Umma, ni dai mu je duk inda za mu, amma don Allah kar ki bar ni a gidan nan. Wallahi Marwan kashe ni zai yi." Cikin haɗin baki suka ce, "Marwan, waye kuma Marwan?" Yusra da har zuwa lokacin ba ta cikin nutsuwarta ta ce, "Ni tsoro nake ji Umma, amma dan Allah mu fita daga gidan nan." Ganin yanayin da Yusra take ciki yasa Alaramma ya ce, "Mu ƙyale ta mu tafi, amma ki riƙe ta sosai." Umma ta riƙe Yusra ta rungume ta sosai a jikinta. A hankali Yusra take takawa saboda samun jiki. A hankali har suka ƙarasa wajen fadar mai unguwa. Tun daga nesa mutane suke zuba musu idanu suna kallo har suka isa wajensu. Daga jikin bango aka zaunar da Yusra lokacin abu ya wartsake daga halin da ya tsinci kanshi a ciki. Fadar mai unguwa ta kuma cika fiye da lokacin da su ma suka tafi saboda labari ya zaga gari, kowa burinsa ya zo ya bawa idansa abinci. Yusra na zama mutanen gari suka zuba mata ido, wasu daga ciki suka fara kuskus. Yusra na haɗa ido da Malam Liman ta sunkuyar da kai ƙasa. Malam Liman kallon tsabe mata take tausayinta ya kama shi. Malam Liman ya magana ya fara yi mata. "Malama Yusra, ɗago ki kalle ni, ina son magana da ke." Shiru tai bata ba shi amsa ba, maimaita mata ya amma ta yi firis kamar bata san ma yana yi ba. Malam Liman sarai ya lura da halin da take ciki, ga dukkan alamu har zuwa lokacin akwai jinna a jikinta. Murmushi ya ɗauke kai gefe ya kalli Abu ya ce, "Malam Awali, ga ‘yarka Yusra mun kawo, me dangantakar halin da ka shiga da yanayin da take ciki?" A banin fasawa ya sai da ya kare wa Yusra kallo, ƙwalla tana zubo masa, ya ce, "Tabbas matsalar mu na ta alaka, kuma kowa ba kowa ba ne silar faruwar ta sai ni mahaifinta." Gaba ɗaya wajen idanu suka zuba masa don jin abin da zai fito daga bakinsa. Alhaji Babba kallon ƙanin nasa ya ce, "Ai ni na san duk tsiyar da shaidaniyar yarinyar can take shukawa kai ne kake ɗaure mata. A tsabibiyar yarinya mai fuska kamar ta kyanwa, za ki ci ubanki ranar da kika shiga hannuna." Maganar Alhaji Babba ce ta makale lokacin da ya ga wani hayaki na fita daga idon Yusra mai kama da harshen wuta. Babu wanda ya lura da hakan sai shi kaɗai. Da sauri ya zura kansa bayan Malam Liman yana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri, na tuba." Gaba ɗaya kallo ne ya koma kan Alhaji Babba. Alaramma abin ba ƙaramin dariya ya bashi ba, kallon Malam Liman yayi ya ce, "Ala gafarta malam, ina ganin idan za ka yi wa yarinyar nan riƙiya za ka haɗa da Alhaji Babba." Malam Liman na shirin magana mai unguwa ya karab ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin alamu sun nuna shi ma aljanu sun shige shi." Mai unguwa shi ma a nan maganarsa ta tsaya lokacin da ya kai idanunsa kan Yusra, sun kuyar da kai ƙasa ya yi bai ƙara cewa uffan ba. Malam Liman ganin suna ɓata masa lokaci ya fara magana. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.